Ba za mu daina yin addininmu ba, ba za kuma mu watsar da addininmu ko ba za mu bari wani ya taɓa mana addininmu ba. Za mu tsaya kan addininmu, kuma za mu fahimtar da mutane cewa addininmu ba na rigima ba ne, ba na tashin hankali ba ne, ba na faɗa ba ne, ba na abin nan ba ne. Waɗanda ake jin an zalunce su ko an cuce su suna da baki su yi magana kuma su kai ƙara kuma a saurare su. Amma ya kamata a yi bincike, waye ya yi laifin, wa aka wa laifin, me yasa aka yi laifin, a ina aka yi laifin, da wa aka yi laifin, me ya jawo laifin, me hukuncin laifin. Haka ake yi. Amma ka zo an yi laifi, ko kana zargin an yi laifi, ko ana zaton an yi laifi, ko kana tsammanin an yi laifi, ko ka ɗauka an yi laifi, ko wani ya ce an masa laifi, ai sai a kafa kwamiti. Kwamitin kuma a yi shi muhayid. Abin da ake kira muhayid, a nemi ƙasashen 'yan ba ruwanmu, a kafa kwamiti su zo su yi bincike a Najeriya, su ga cewa me yake faruwa a wannan ƙasa ne, me yake faruwa, wace ƙabila ce take kashe wace ƙabila, wane mutane ne suke kashe waɗanne mutane, me ya jawo yawan rigingimu suka yawa, me ya jawo rashin tsaro. A kawo ƙasashe, a saka wakilci na ƙasashen 'yan ba ruwanmu, kowace ƙasa a duniya ta ba da wakilci, a taho masana tsaro su zo su duba tsaro, masana tattalin arziki su zo su duba tattalin arziki, su ba da shawara wa shugabannin ƙasashe. Mu za mu gyara abinmu da kanmu. Ce to shikenan, an gano muku matsala a guri kaza, za mu taimaka muku. Kuna da matsalar tsaro, ku ba mu sojojin ku musu training su ƙara ƙwarewa don su ƙara inganta tsaro. Kuna matsalar tattalin arziki, ku ba mu ƙwararru, su ba ƙwararru dama. Kuma komai muna da shi fa, muna da masana, muna da mayaƙan, muna da kowane ƙwararre muna da shi, sai dai ba a ba shi dama yayi aiki ba, ko ba a ba shi ƙofar yin aiki ba, shine abu ba su kai mana yawa. Saboda haka muna fata, muna roƙon Allah, muna tawassali gare shi, Allah ya sa musulunci ya ci gaba da ɗaukaka, zaman lafiya ya ci gaba da ɗaukaka, alkhairi ya ci gaba da ɗaukaka.